Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad yake zagayawa yake kuma tafiya a cikin wannan fada ta babban sarki Kuyuru Sa'ai. A halin yanzu dai yana tafe a matsayin bawan wannan gimbiya mai suna Diyal domin dai ta taimaka masa ya samu ya shiga inda yake so. Wai ko ya samu ya yi wa babban sarki shigar bazata ya samu ya halaka shi, shi kenan dukkanin matsalolinsa su kau. Mutumin mai suna Duma Kisul Ururi bai kalli inda Ahmad yake ba. Bayan ɗan tunani Ahmad ya yanke shawarar ya rabu da shi. Suka ci gaba da tafiya akan doguwar baranda. Daga gefen su akan hadarin da ke wucewa akwai ɗakunan taro kala-kala manya-manya. Ahmad ya cika da mamaki. Kaɗai wanda ya zauce ne zai zo taro wannan waje. Sannan a hankali suka iso wata farfajiya. Akwai kujeru barkatai an jere, akan kujerun akwai mutane sanye da kaya irin na Diyal. Mutum biyu a cikinsu suna sanye da kaya irin na Ahmad sun daidaita a bayan iyayen gidansu. Ahmad ya yi tunanin a wajen za su zauna, to amma sai ya ga Diyal ta wuce zuwa ɗakin taro na gaba. Ya bi bayanta ba tare da tsayawa ba. Ɗakin taron a cike yake da mutane, kowa ya yi shiru ana sauraron malami yana ba da karatu. To nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ɗakin taron a cike yake da mutane, kowa ya yi shiru ana sauraron wani malami yana ba da karatu. Diyal ta nemi guri ta zauna. Maimakon ya zauna a kusa da ita, sai Ahmad ya koma bayanta ya tsaya, kamar da yadda ya ga sauran bayan da aka zo da su wannan waje suna yi. Dukan godiya ta tabbata ga Ubangijin Amr da Jinzidal, in ji wannan malami. A wannan rana ta yau, kamar sauran ranaku, za mu karanta littafin surori uku na masu imani. Muryar malamin ta karaɗe ɗakin. Ahmad ya ɗaga kai a hankali ya kalle shi domin dai ya tabbatar wai shin wannan mutumin ma da gaske yake har wani addinin Amr da Jinzidal. Bayan dai ɗan lokaci, Ahmad ya girgiza kai ya kalli ƙasa cikin mamaki. Har yanzu ya kasa yadda Ururu rukunai biyu suke bautawa. Sai dai a cewa Ururu ba rukunai biyu suke bautawa ba, a'a, Ubangijin rukunai biyu suke bautawa. Har yanzu dai Ahmad bai gano bambanci tsakanin abubuwan guda biyu ba. Amma dai ya bar kowa ya yi addininsa. Dukkan wani mai imani ya kamata ya mai da hankali akan wannan surori uku. Su ne za su nuna maka kusancinka da addini. To, haka dai malamin ya ci gaba da faɗakarwa tsawon lokaci. Bayan malamin ya kammala ya yi sallama ya kuma tafi. Dukan mutanen da ke wajen, wanda Ahmad ya lura manya ne da dattijai, suka miƙe tsaye. Amma maimakon su fita sai suka rankaya cikin ƙofar da ke yamma. Bayi irin su Ahmad suka tsaya, iyayen gidansu suka shige cikin ƙofar suka yi gaba. Kafin su ma su bi su cikin rasanawa a hankali, kowa yana taku ɗaiɗai kamar baya so ya yi abin da zai ɗaga muryarsa. Doguwar baranda ce wadda ta wuce can cikin bayan ɗakin. Akwai soraye manya-manya guda 10 kafin ka ƙarasa. A ƙarshen sorayen akwai ɗaki guda ɗaya kacal. Ƙatoton labule ruwan toka ya rufe ɗakin ta yadda babu abin da za ka gani daga waje. Tawagar ta zube a gaban ɗakin. Kowa a cikinsu ya kai goshinsa ƙasa cikin bauta. Bayan da ke tare da Ahmad su ma suka zube a ƙasa cikin bauta. Ahmad bai durƙusa ba balle ya yi sujjada. Yana tsaye da hannu guda a kan takobinsa. Tabbas yana da yaƙinin, yana jin yaƙinin a jikinsa Kuyuri Sa'ai yana cikin wannan ɗaki mai labule. Zuwa wannan lokaci akwai matuƙar yiwuwar sarkin ya san da zuwansa ta hanyar yanayin izza. Saboda haka ba shi da amfani ya ci gaba da ɓata lokaci. Zancen ya yi sujjada kuwa dama ɓata baki ne kawai. Ka ban shi su. Ahmad ya farta a zuci. A take ya ɓace daga inda yake kuma bayyana ƙofar ɗaki. Dole ne ya yi sauri ya shiga kafin ma wani a cikin masu sujjada ya gan shi.
Sai dai kuma yana dira a bakin ƙofar sai ya ji kawai baya so ya shiga. Akwai wani abu mai kama da tsoro a zuciyarsa a lokaci na farko. Wata jijiya a gaban goshinsa tana bugawa kamar za ta fashe. Ahmad ya ciza haƙora. Bayan ya gama da Bihanzin da Ikenga, Kuyuri Sa'ai shi ne a gaba. Idan har zuwa wannan lokacin da duk abin da ya koya ba zai iya tarar Kuyuri Sa'ai ba, to fa lallai akwai matsala. Wai shin tsoron me yake ji bayan yana da fasahar mutuwa wadda ya samu daga ruhin Tariful Fakta? Ahmad ya ja dogon numfashi ya ɗan girgiza kai. Ikenga da Bihanzin duk suna da fasahar mutuwa wadda dai suka samu daga ruhin Tariful Fakta. A haka Kuyuri Sa'ai ya kashe Ikenga a cikin kurkukun lokaci. Kuma tabbas sarkin ba zai rasa hanyar da zai kashe Ahmad ba duk kuwa da yana da wannan fasaha. Ko kokwanton da babu shi a baya a cikin zuciyar Ahmad a yanzu ya bayyana a cikin zuciyarsa. A wajen Ahmad faɗa da Kuyuri Sa'ai yana ganin wajibi ne, kuma wannan wata dama ce da zai gwada ya kuma san me yake jiransa idan lokaci ya yi. To amma kuma anya kuwa babu wata hanya da tafi wannan? Ahmad ya tambayi kansa. Anya kuwa babu wata hanya wadda zai gwada ƙarfinsa wadda bata kai wannan hatsari ba, wadda ba za ta yi sanadiyyar mutuwa ba? Ahmad ya miƙa hannu zai buɗe labulen. Sauran ɗan taƙi hannunsa ya kai kan labulen, amma sai ya fasa ya janye hannunsa. Ya ji kamar ya caka wa kansa wuƙa saboda takaici. To wai tsoron me yake ji? Kuma tun dacin me yasa ya zo idan ya san zai ji tsoro? Ahmad ya girgije ya ƙara miƙa hannu, amma sai a ɗan taƙin ƙarshe sai ya fasa. Ya ƙara miƙawa, amma ya ƙara fasawa. Sai da aka yi haka sau 5 yana miƙawa, sai ya kai sauran ƙiris ya taɓa sai kuma ya fasa. Ahmad bai taɓa jin irin wannan yanayi ba a dukkan faɗin rayuwarsa. Tsoron da yake ji kamar daga tsantsan ruhinsa yake fitowa, kamar ransa ne yake gaya masa ga mutuwa nan tsirara ta tuwo. Abin ya wuce lissafin zuciya da kuma abin da zuciya take ji da wanda take iya hangowa. A'a, tsoro ne irin wanda kowace rai take ji take fuskanta a yayin mutuwarta. Ahmad ya ja da baya. A karo na farko sai launin labulen da ke gabansa ya canza daga ruwan toka ya kuma koma baƙi. Baƙin hayaƙi ya fara fitowa daga cikin ɗakin. Ahmad ya rintse ido ya girgiza izzarsa. A lokacin da ya ƙara buɗe idon sai ya tarar labulen ya koma fari kuma babu hayaƙin. Bayan dai dogon tunani, Ahmad ya yanke shawara ya juya. Eh, tabbas yana son gwada ƙarfinsa akan Kuyuri Sa'ai, domin ko babu komai ya san me yake buƙata da kuma irin ƙarfin izzar da yake buƙatar ya kai kafin ya tare shi. To amma a lokacin hakan bai yi ba. Ita kuma gaggawa babu abin da take jawowa sai halaka. Ya ma fara gamawa da Ikenga da Bihanzin. A lokacin zai fuskanci menene me ya kamata ya yi. Ahmad ya juya a hankali. A halin yanzu Sunusi sun daɗe da guduwa ta hanyar amfani da Wilberforce Sword Dance. Shi ma fa abin da fa zai yi fa kenan fa, ya gudu. Abun kunya dai an riga an yi shi, tunda dai an riga an zo kuma ba a yi abin da aka zo yi ba, ba a yi abin da ya kamata ba, an kuma gudu. Taku guda Ahmad ya yi a ƙoƙarinsa na guduwa, sai ya tsaya cak. Wani nishi ne mai zurfin gaske ya tsayar da Ahmad. Murya ce tsohuwa mai yawan zurfi da nauyi. Kai ma guduwa za ka yi, in ji murya. Kamar tambaya, to amma kuma sautin baya ba da alamun tambaya. Kai ka ce muryar tana faɗa abin da yake ranta ne kawai da kuma abin da dama can ta san zai faru. Kuyuri Sa'ai? Ahmad ya farta cikin raɗa da kokwanto da kuma tsoro.
Muryar ta ɗan yi shiru tsawon daƙiƙu kafin ta ce, "Shekaru dubu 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 Aldama ya gudu. Shekaru dubu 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 Ariyon ya gudu. Kai ma yanzu guduwa za ka yi." Ahmad ya buɗe baki zai mayar da martani, amma ya kasa cewa komai. Bai ma gama fuskanta abin da Kuyuri Sa'ai yake cewa ba balle ya san amsar da zai bashi. To amma wani abu da ya ja hankalinsa shine yanayin kalamin sarkin yana nuna kamar wani jiran Ahmad yake yi. Shin ya san Ahmad zai zo gurin kenan? Akwai fasahar bayani wadda take nuna wa Ururu abin da abokin karawarsa zai yi, abin da abokin karawarsa ya yi kafin ya zo. To amma ita wannan fasaha ba ta aiki sai idanun Ururin sun ganka. A yanzun nan Kuyuri Sa'ai ya gan shi. Saboda haka bai kamata a ce tuntuni yana jiransa ba ko kuma ma ya san da zuwansa. Sannan kuma duk wanda ya amfani da fasahar bayani akan Ahmad, akwai matuƙar yiwuwar ya ga labarin mutum-mutuminsa maimakon ya ga na Ahmad. Kuma daɗin daɗawa ita fasaha 'yan awanni ne take ganowa, duk da Ahmad ba zai yi mamaki ba idan an ce tana gano kwanaki, musamman idan babban sarki ya yi haka. Yana cikin wannan tunani ne sai kawai Ahmad sai ya fuskanci shi kaɗai ne a gurin. Duk tawagar da suka zo ba ta nan, Diyal ba ta nan, dukkan masu bautar da suka zo tare da shi su ma haka. Har yaushe suka motsa bai ji ba. Tunda ya zo ya buɗe yanayin izzarsa, duk wata ƙwayar zarra da za ta girma Ahmad yana jin motsinta. Babu yadda za a yi dukkan yawan wannan mutanen su kuma fice bai ji ko da motsi ba. Kuma ma ya ba wa Diyal umarni ta kula da shi. Babu yadda za a yi budurwar ta tafi ta bar shi a wajen. Hasali ma wanda suke tare da ita duk 'ya'yan sarakuna ne, shi kuma Ahmad Abawa ya zo, kayan jikinsa haka suke nunawa. Abu na farko da za su fara yi idan suka tashi daga sujjadarsu suka gan shi a tsaye a bakin ɗakin shine ihu, ko kuma su kira masa masu gadi ko kuma su yi ƙoƙarin kashe shi. Babu yadda za a yi su miƙe suna ganinsa su kuma fice su bar wajen ba tare da sun yi wani abu ba. Daga can hanyar fita ƙofar shigowa gurin a rufe yake, kuma babu alamun wani mutum a wajen sai shi Ahmad ɗin. Shin me yake faruwa? Shekaru dubu, dubu, dubu ina jira, in ji muryar wadda take tasowa daga cikin ɗakin. Da ban tsara maka ka zo ba, da haka za ka gudu kamar yadda Ariyan ya gudu. Da bai tsara masa ya zo ba. Ahmad ya kalli wajen da yake, ya tabbatar komai daidai yake. Ya kuma yi duba zuwa tunaninsa, nan ma Ahmad ya tabbatar komai daidai yake. Sannan ya kalli jikinsa. A lokacin sai Ahmad ya fuskanci wani abu. Kayan jikinsa sun canza. Yana sanye da riga alharini koriya da kuma wando fari. Idanunsa ba su canza ba, suna nan a Wilberforce maimakon na Ururu da ya shigo da su fada ɗazu tare da Datsa. Yau kwana 9 da Ahmad ya cire wannan kayan ya canza wasu. Kusan za ka iya cewa tun ranar da ya kama Datsal bayan ya karanta labarinsa a jarida. Shin ana nufin tun daga rana har zuwa yau bata faru ba kenan? Ko kuma me yake faruwa? Kowa dai ya ga labarin Datsal a jarida. Kowa ya san me Gimbiya Diyal take aikatawa. Shin duk a cikin kansa wannan abubuwan suka faru? Shin babu wani Datsal, babu wata Gimbiya Diyal, kawai duk tunaninsa ne? Shin duk wannan wani shiri ne aka ƙulla masa domin ya kawo kansa wannan waje? To amma shi ne da kansa ya yi niyyar zuwa ya kashe Kuyuri Sa'ai. Tabbas Ahmad yana da yaƙinin wannan. Babu wani wanda ya gaya masa ya yi hakan. Babu wanda ya yi ƙoƙarin canza masa ra'ayi, domin ma babu ma wanda ya gaya balantana ma wani ya san me yake tunani. A lokaci na farko, Ahmad ya tsinci kansa a gaban al'amarin da ya fi gaban lissafinsa. Ya shigo doron ƙasa ta farko da shi da Nusi ta hanyar Wilberforce Sword Dance. Ba wani ne ya kawo shi ba. Kuma bayan ya shigo, ya raba mutum-mutumi wanda suka yi masa aiki kala-kala.
Kusan duk abin da yake buƙata ya riga ya yi. A halin yanzu ya sallami Sunusi da Nila. Wataƙila sun yi nisa, sun daɗe da bushewa a doron ƙasashen ƙasa. Shi ma ɗin da zarar ya kashe Kuyuri Sa'ai guduwa zai yi. Mutum ɗaya tak dai ba zai yi wahalar kashewa ba. Ko da kuwa wannan mutumin Kuyuri Sa'ai ne, musamman idan wannan mutumi bai san da zuwanka ba, bai kuma shirya zuwanka ba. To amma me hakan da yake faruwa da shi? Shin akwai wata fasaha a duk faɗin duniya wadda za ta sa ka yi abin da ba ka so, kuma ka ga abin da babu shi tsawon kwanaki 9 reras a jere ba ma tare da ka sani ba? Kuma tunanin Ahmad daidai yake, saboda haka baya tunanin ma fasahar tunani aka yi amfani da ita. Sannan kuma idan kaɗai tunaninsa aka taɓa, to waɗanda ya gamu da su a duk wannan kwanaki fa, da duk amfani da fasaha kamalar ruhinsa da duk abubuwan da suka faru akan hanya da wajen cin abincin da ya je, duk ana nufin a cikin kansa ne kaɗai wannan abubuwan suke faruwa. Shin menene ma'anar izza? Ahmad ya rintse ido. Duk ma yadda aka yi wannan abu ya faru a yanzu ba shi da muhimmanci. Abin da ya kamata ya yi shine ya nemi mafita. Me zai hana ba za ka fito fili ka yi magana ba? In ji Ahmad cikin dakiya. Ko da bai samu komai ba, to tabbas yana so ya ga fuskar Kuyuri Sa'ai kafin ya gudu. Muryar ta ƙara jan numfashi. A hankali labulen ɗakin ya yaye da kansa. Haske ya shiga cikin ɗakin. Ahmad ya hango mutum a zaune a kan karagar mulki. Sai dai baya iya ganin komai a jikin wannan mutumi sai baƙin haske. Dukkan jikinsa a rufe yake da irin wannan haske. Sai dai duk da haka Ahmad ya ƙiyasta girman jikinsa. A tsaye wannan mutumi ya kai zira'i 60, yana kuma da faɗi da kuma manyan gaɓɓai. A ɗaure a bayansa akwai dogon mashi wanda kawai tsininsa Ahmad yake hangowa. Banda wannan babu komai a jikinsa sai baƙin haske, hatta ɗakin babu komai a cikinsa sai baƙin haske. Saboda haka Ahmad ba ma zai iya tantance mai a cikin ɗakin ba, ba ma zai kuma iya tantance girmansa ba. Wannan dai baƙin haske shine kawai yake juyawa yana rufe da komai a cikin ɗakin, kai ka ce wani labule ne na musamman. Kuyuri Sa'ai? Ahmad ya faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa. Ganin wannan mutum sai kawai Ahmad ya ji idanunsa da jikinsa baki ɗaya sun fara ɗaukar zafi, zafi irin zafi na musamman. Cikin tsarin ruhinsa ya kama da baƙar wuta. Nan da nan ganin Ahmad ya yi dishi-dishi. Ahmad ɗan Taidar Wilberforce. Duk da cewa da kai da ubanka ba ku kasance ba sai masu shara a gidan Wilberforce. To amma lallai kun yi bajinta da kuke iya ganina kuma ku rayu, ku samu ku tsira da rayukanku. Sarkin ya ɗan yi shiru kamar yana tunanin me zai faɗa. Bayan ɗan lokaci ya ce, a yau ka zo ƙarshen tafiyarka, mutu! Har yanzu cikin tsarin ruhin Ahmad cike yake da baƙar wuta, sannan kuma ganinsa har yanzu bai canza ba, yana dishi-dishi. Hasali ma sama-sama yake jin wannan magana da sarkin yake faɗa a kunnensa. Kalmar mutu ta shiga cikin kunnensa. A take jikinsa ya fara narkewa yana zama iska. Amma a lokacin Ahmad ya ɗaga hannu ya nuna Kuyuri Sa'ai ya ce mutu. Ikon Ahmad na kamalar ruhi ya fita yadda kina Kuyuri Sa'ai. Sai dai hakan bai yi komai ba wajen rage ƙarfin ikon Kuyuri Sa'ai. Ikon Ahmad ya rididdige ya fashe, tsarin ikon gaskiya ya daddare, amma duk da haka bayan komai ya lafa, ikon Kuyuri Sa'ai yana nan daren dam, babu wani canji a cikin al'amarinsa. Gaskiya ikon ta ci gaba da tafiya ta daki Ahmad. Fata Ahmad ta fara zagonyewa. Ahmad ya yi kururuwa ya yi ƙaraji cikin tsananin dagiya da kafiya, jikinsa ya juye zuwa walƙiya. Hannun Aradu, dunƙulen baƙar walƙiya ta fita daga hannun Ahmad.
Ta yi kan babban sarki Kuyar Sa'ai. Sai dai kamar walƙiyar ta daki bango, bango wanda ba a ganinsa, sai kawai ta baje a kan iska kafin ma ta ƙarasa inda aka tura ta. To nan za mu dasa aya a wannan littafi na Magajin Wilberforce, littafi na shida. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Godiya ta musamman ga dukkan wanda suke siyan wannan littafi ta kowace kafa ce, sannan kuma suke supporting ɗinsa. Wanda kuma suke saurara ta YouTube kuma godiya ta musamman. Kada dai ku manta na YouTube, idan ba ku yi subscribe ba na wannan tashar, ku yi subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗu a karatu na gaba. Bisalam. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.